Allah ya ce alam takun ayati tutula alaikum, shin kan ba a zo muku da ayoyina ba ana karanta muku, fa kuntum biha tukadhibuna, kuna ƙaryata ayoyin? Qalu, sai ka ji sun cewa Allah rabbana, ya Ubangijinmu, ghalabat alaina shiqwatuna, taɓewar mu ne ta kai makura ya Allah, mun taɓe ne ya Allah. Ai idan dai a lahira aka tsinci kai dan adam da kansa yana itirafi da cewa hi taɓaɓɓe ne, ai lamari ya ɓaci. Qalu, sai su ce wa Allah ghalabat alaina shiqwatuna, taɓewar mu ne ta kai makura, wa kunna qauman dallin, in kana neman batattu idan ka same mu ya Allah magana ta kare. A lahira fa suke faɗin wannan. Allah ka tsare mu daga faɗin irin wannan a gaban Allah. Rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna min haka, fitar da mu daga cikin wutan nan. Fa in udna, in mun koma duniya za mu gyara, fa inna zalimuna, domin mun yadda cewa mu azzalume ne a yau. Qalak sa'u fiha wa la tukallimuna, sai Allah ya ce ku sake dilmiya a cikin wutar jahannama, kuma daga yau kar kowa ya sake mun magana. Malaman tafsiri suka ce daga ranar hi kenan wuta an ɓame ta ɓam da wanda suke cikin ta, babu magana kuma fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba mu cikin irin waɗannan mutane. Qalak sa'u fiha wa la tukallimu, Allah zai ce ku sake iyo a cikin wuta, ku sake dilmiya, ku yi tsalle ku fada tsakiyarta, kuma daga yau kar kowa ya sake min magana. Na gama magana. Kai ina mala'ikun wuta, eh ku ɓame min ita, dai ka ji an dawo gyaggyararren gwam, an sa kwaɗina malam, an ɗaɗɗaure an rurrufe, shikenan kawai. Haka kuma za a ci gaba da babbakuwa da wuta abadan ma, ita ɗin ma har abadan ɗinta, ita ma abadan ɗin har abadan ɗinta, ita ma har abadan ɗin har abadan ɗinta, ita ma ba maganar saurarawa. Kuma yadda ni'imar aljanna take karuwa kullum, to haka kuma azabar wutar jahannama ke karuwa kullum. Yasa ɗan adam karewa kansa ganganci. Wannan shekaru da ba su wuce 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko 70 ko 100 da za ka yi a duniya ba, ta jaza maka bala'in da za ka dawwama har abada. Allah ka tsare mu daga fada cikin wannan masifa.